Mutum ne ya ɗaura wani abu wanda wani abu mara amfani a Facebook, sai ya ce duk wanda ke son annabi ya yi like. Ai saboda son annabi ne ma za ka ki like. Saboda son annabi ne ma za ka ki like. Saboda ai abin ba shi da amfani, son annabi bin annabi ne. Saboda abin da ya amfani to biyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi zai sa ka ki like wannan abin. Allah ya taimake mu. Wannan ya ce muna roƙon a ƙara kira ga gwamnati akan lamarin tsaro, musamman a yankin garuruwan Birnin Gwari, Kudawa, Kuriga, Buruku. A wannan abin da muke a lamarin tsaron nan babu shakka ya ta'azzara. Ko da yake muna zaton cewa an ɗan sami sauƙi, amma abubuwan da suke faruwa kwanan nan yana nuna cewa abubuwa suna ƙara ta'azzara. Wajibin gwamnati ne ta tashi ta yi wajibinta. Wajibina ni da kai ne mu ma mu tashi mu yi wajibinmu. Sai mun canza tsarin rayuwarmu. Mun fuskanci damuwar mu tare gaba ɗaya. Da kuma gaskiya abin da yake faruwa har yanzu baya nuna alaman da gaske mun san akwai abin da ke damun mu a matsayin gwamnati da matsayin talakawa. Har yanzu yanda ake abubuwa ba a canza ba, kuma sannan muna zaton samun canji daga Allah subhanahu wataala. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wannan alƙawari ne na Allah. Allah ba zai canza. Har yanzu mutane suna neman su sami dama a ma'aikatan tsaro su yi awon gaba ko su sama da faɗi da abin da aka ware don kiyaye al'umma. Har yanzu mutane suna ƙoƙarin ya za su yi, ana samun mutane daga cikin al'umma har da sunan addini ma suna shiga cikin yadda za a damfari al'umma a karɓi dukiyansu da sunan karɓar. Shi yasa ni matsayina sananne ne akan wannan, matsayina sananne ne. A dole 'yan uwa mu tashi da gaske mu yaƙi waɗannan zahiran a matsayinmu na talakawa, mu shugabanninmu dole su tashi su yaƙe shi da gaske, a tashi da gaske a fuskanci wannan matsalar da take damun al'umma. Lallai idan muka sa gaskiya cikin fuskantanta, Allah subhanahu wataala zai shigo ya taimake mu. Amma idan muka ci gaba da wasa, Allah zai bar mu da yin kanmu. Allah ya gyara mana. Mutum ne ya kwanta ya yi niyan azumi amma bai ɗaura niyan azumi yana nufin 29 ko 30 ba. Ai dama in dai ka yi niyan azumi kawai ka yi niyan azumin Ramadana akrawa kalla. Shi dai abin da ake so ka yi niyan za ka yi azumin watan Ramadan, amma cewa kwana 29 ko 30 ai ba a hannunka yake ba. Wannan ya danganta da ganin wata ne. Wannan ya ce zai iya ba da zakkan shi ga mabukata ya bar danginsa. Ai dama ba wanda ya ce sai danginka zaka ba zakka. Ba shakka danginka suna cikin waɗanda suka cancanci zakkanka idan matalauta ne. Amma shi dai zakka Allah subhanahu wataala ya faɗi asnaf ɗin da za a ba. Kuma abin da nake so a gane, a waɗannan asnaf ɗin, wato a cikin makusantan mutum wanda suke wajen da yake, to dukansu sun cancanci wannan zakkan nashi. Wannan ya ce za a iya ba hakimi zakka? A'a, idan ba ya da shi. To ai ba ma sharaɗin bayar da zakka sai ba a da shi ba ne. Ba wa sharaɗin wanda zaka ba zakka sai bai da shi ba ne. A cikin waɗanda ma aka ambata wanda za a ba zakka, inna masadaqatu lil fuqara wal masakin zuwa ƙarshe, ai za a ga da fuqara da masakin din ne kaɗai wanda ba su da shi. Sauran duka wani yanayi ne suka sami kansu. Ko? Allah ya taimake. A jiya mun yi magana akan kafircin wanda ya je wajen boka, to shine yake cewa menene hukuncin wanda ya je gidan boka? Shi fa ba wai da mutum ya je wajen boka ya zama kafiri ba ne fa. Mun faɗi hukunci ne kawai, man ata kahinan aw arrafan fa saddaqahu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Wannan kufrun duna kufrin ne, ba yana nufin ya zama kafiri ba ne wannan mutum, yana nufin aikinsa aikin kafirai ne. Ina fatan mun fahimta. Baya cikin abin da malamai irin wannan baka jin abu da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce wanda ya kaza laysa minna, ga yanan ma mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, mutirna bi nau'i kaza wa kaza, makamantan wannan duka baya nufin mutumin da yayi wannan shikenan ya zama kafiri, amma ana nufin wannan aikin kafirci ne. To shi kadai kuma tsoratarwa da cewa aikin kafirci ne ya isa mutum ya san babban kabira ne da ya wajaba Ya guje shi. Nawa ne rubu dinar na sadaki a yanzu a kuɗin Najeriya? Ta yi jiya mun yi wannan magana. Shi dinari ɗaya shi ne gram 4 da rabin gram. Da rabin gram ko? A'a, da 0.2. 1/5 ɗin gram kenan. Gram 4 da 1/5 ɗin gram shi ne dinari ɗaya. To saboda haka rubu dinar zai kama gram 1 da 0.05. Ko? Tunda wancan 0.2 ɗin zaka raba shi huɗu misali. To ɗaya bisa huɗunsa in ka ɗauka, to shine rubu dinar. Gram 1 da ɗan ƙarin kaɗan akan gram. To gram 1 nan kuma yana caccanzawa. Kwanakin baya har ya kai har wajen 100,000. Amma na san yanzu dole ya sauka tunda yana motsawa tare da dala. Motsawan dala, hawanta da saukanta. Shi yake hawa da shi da sauke shi. To a taƙaice dai, in ka bincika gram 21 karat ka ji nawa ne kuɗinsa, to wannan gram ɗayan shine rubu dinar. Da ƙarin abu kaɗan ne kawai shine rubu dinar. A kamar yadda muka ce, ba sharaɗi ne dole sai an yi amfani da rubu dinar ba. Idan tsanani ya tsanani, za a iya komawa dirhami, sai amfani da dirhami a cikin lissafin sadaki. Na tambayin menene ya kamata ya zama alaƙar musulmi da wanda ba musulmi ba? Kyautatawa da kyautata zumunci da cika masa alkawari da nuna masa kyawawan ɗabi'un musulunci, don ko ƙila wannan ma abin ya sa ya musulunta. Ƙila muna yawan mantawa ne, wato an sami fatra ce, amma in ba haka ba, waɗanda suka kawo musulunci wannan nahiyar tamu, janubar Sahara, watan kudancin Sahara, sub-Saharan region gaba ɗaya, wanda ƙasashenmu suna kan gaba a ciki. Su fa ba wai sun zo da niyyar da'awa ba ne, ba sun zo da niyyar kira zuwa ga musulunci ba ne, ‘yan kasuwa ne, ‘yan kasuwa ne, amma suna da ɗabi'u masu kyau, suna da gaskiya, suna da amana, suna da halaye masu kyau, daga Algeria da Morocco galiban. Ina ce sub-Saharan ba ina nufin duka ba, ina nufin da nan janibinmu. Da in ka lura kamar Kanem Borno, su musulunci ya shigo masu, wasu na cewa tun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na raye ma. Wasu malamai suna ganin haka, saboda Kanem Borno tana iyaka da Habasha a wancan lokacin. Daular Kanem Borno tana iyaka da Habasha, don ko mun san musulunci ya shiga Habasha tun a wancan lokacin. To ko yaya dai, musulunci ya shiga daular mamlakan Kanem Borno sama da shekara 1000 da ya wuce. Ko ma yaya ne, ko da hakan ba. Ya yaɗu ta hanyar kyawawan ɗabi'un musulmai Larabawa masu shigowa, Larabawa wanda suke zuwa kyawawan ɗabi'unsu da kyawawan mu'amalarsu da tsaftarsu sama da kiyaye alkawari da amana. Waɗannan abubuwan suka ja waɗanda ba musulmai ba a wannan lokacin sun shiga musulunci, kuma har yanzu waɗannan abubuwan ya ci gaba da kira zuwa addinin musulunci.
Innaka latasilur rahma wa taqri dhaifa wa tu'ti al-ma'duma wa tu'inu ala nawa'ib al-haqq. Haka ko kyawawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka sayyidina Abubakar shi ma ya zo, gaskiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka kyawawan ɗabi'u su suka yada musulunci a farko, kuma su suka yada musulunci a nahiyar nan namu, kuma su ya kamata su ci gaba da yada musulunci a yanzu. A kawai fajuwar da aka samu ne musulmai suka zama wato ba su da bambanci da waɗanda ba su ba a cikin waɗannan kyawawan ɗabi'un da da su suke rafa'a su. Shi yasa aka sami kai a halin da ake ciki yanzu. Allah ya gyara mana. Wannan ya ce yana yawan mafarki da kiran sallah. To ka san dai mutum biyu, mutane biyu sun yi mafarki da kiran sallah ko? Suka je wajen Ibn Sirin ya fassara musu fassara daban-daban. Wannan ya ce zaka je hajji, wa addin fin nasi bil hajji ya tuka rijalan. Wannan ya ce zaka yi sata a yanke hannunka. Ko?
Wannan yana tambaya wai me bambancin qala ayatuka Allah tukallima an-nasa salasa layalin sawiya da kuma Allah tukallima an-nasa salasata ayyamin illa ramza na Ali Imran da na Suratul Maryam. To ban san me yake nufi. In yana nufin salasa da salasata ne, ai wannan maganan adadi ne kawai. Shi adadi wannan nahawu ne. Shi su adadi idan aka jingina su zuwa mace za a cire ta'insu. Salasa layalin saboda lailatin ne, jam'in ta layalin sai ya zama salasa, shi kuma ayyamin salasata ayyamin saboda yawmu namiji shine kawai. Wani ya ce mutum zai iya zuwa wajen boka kuma bai kafirta ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya je ya kafirta in ya gaskata shi. Saboda karkaji. Amma ba na ce da mutum ya je wajen boka a hau minbari a ce mishi kafiri ba. Ba abin da nake nufi ba kenan. Wannan ya ce za a iya karɓar rance daga banki kamar bankin sana'a, Bank of Industry. Wato kaga yana nufin cewa ɗan kasuwa ne kenan zai karɓi rance don ya haɓaka kasuwancinsa. Fatawa mafi shahara ba za a iya ba, saboda ba a karɓan rance da ruwa sai da ababin lalura, sai idan lalura ta kai lalura sannan bawa zai karɓi rance da ruwa. Amma akwai wata fatawar da ina yawan faɗi, amma ni ba na ce na yi fatawa da ita ba ne. Shine wasu malamai suna ganin idan ya zama rashin karɓan zai haifar da rauni ga musulmai, to wancan ƙarfin al'umma na gaba ɗayan zai iya zuwa ya aiki a nan wajen. To sai ya zama a dalilin wannan za a iya karɓa, domin in ya zama musulmai za su yi rauni, tattalin arziki rauni na wanda ba su ba zai ɗauka, to suna ganin za a iya karɓa. Wannan da yawa daga malamai sun yi wannan maganan a kan wannan matsalan. Wanda ya fara yi Imamul Haramain, bayan shi Al-Izz ibn Abdussalam ya ɗauka ya faɗaɗa a cikin wannan, a cikin wannan yana cewa matsayin mutumin da ya takura kansa duk da yana da lalurar rashin lafiya ya saba wa Allah subhanahu wataala a cikin azumi. Inna Allah tuta rukhasuhu kama yuhibbu an tuta azaimu. Allah yana son in yi mu bawa rukhsa ya zo wa rukhsan. Ba dalilin da bawa zai takura kansa ya shigar da kansa zuwa ga halaka, musamman ya danganta, sai dai in takuran ba takura da zai kai zuwa ga halaka bane. Amma in ya zama ba dalilin da bawa da zai shigar da kansa cikin irin wannan takuran saboda ya azumi kan wajen biyayya Allah ya sha shine ibadarsa, shine mai biyayya ga Allah, ba ya dage ya azumi duk da Allah ya masa rangwame ba. Malamai suna yawan bada misalin wannan, kamar ka je kasuwa ne sayan wani abu wajen ɗan kasuwa, yana da shago, sai ya baka kaya buhu ɗaya na hatsi, sai ya ƙara maka kilogram 2, sai ka ce a ni bana so. Koko ya zo karɓan kuɗin naira 100,000 ne kuɗin, sai ya ce ka kawo 80,000, sai ya ce a ni ban yadda ba sai ka karɓi 100. Ka girmama wannan ɗan kasuwan kuwa? To haka ruksar Allah, idan Allah ya ba wa rangwame, to abin da ake so shine ya zo wa rangwame. Mafi kyan misali shine mace a lokacin al'ada. Da mace a lokacin al'ada za ta yi sallah, ai kaga ta saba wa Allah. Biyayyanta ga Allah shine ta karte sallah lokacin al'ada. Allah ya taimake mu. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.